To masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Amon Siyasa na wannan sati. Kamar yadda aka saba, shirin Amon Siyasa yakan tattauna da 'yan siyasa domin jin irin wani da ake toya a fagen siyasa da irin gudunmuwarsu da yadda rayuwa ta kasance musu tun bayan da suka kasance cikin harkokin siyasa. Yau a cikin shirin muna tare da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, wanda tsohon kwamishinan ilimi ne kuma tsohon sakataren gwamnati a jihar Katsina, kuma jigo a jam'iyyar adawa a jihar Katsina. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, assalamu alaikum.
To alaikum salam. Dokta, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takara a zaɓen shekara ta 2023. Ka nemi tikiti a jam'iyyar APC ta tsaida ka takara, kuma ana kallon kana ɗaya daga cikin mutane da suka tsaya takara suke da ɗumbin magoya baya, kama daga ciyamomi da 'yan majalisu na jiha da na tarayya. Me kake gani kai a ra'ayinka wanda ya sanya baka samu wannan tikiti a wannan lokaci ba?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon sauran, assalamu alaikum. To, inda dawo kan maganar ka, na farko ni na ga kai kamar yadda aka sani lokacin muke ta hidimar yaƙin neman zaɓen nan, muna cewa idan abin zai zama alheri gare mu, ga al'ummar Katsina, Allah ya ba mu. To kuma mu kasancewa ba mu samu ba, mun ɗauka daga Allah ne. Don saboda ai shi ke yin komi, shi ke badawa. Kwa daura an sani akwai abin da ake ce masanadi. Ko za ka samu Allah dama ai ta hanya wasu yake baka, so akwai abin da ake ce masanadi. To kuma mu mun yadda cewa mun iyakar ƙoƙarin abin da za mu iya yi, amma ai wannan magana da kuka sani a buɗe take, inda waɗanda suke bibiyar al'amarin na lokacin zaɓen sun san cewa har lokacin da aka yi zaɓen ƙaramar hukuma ta 31 cikin 34 muke jagoranci, wato muke kan gaba. Ina jin da ƙuri'u ko 13 ne. To ina ga ƙananan hukumomi biyu na ƙarshe waɗanda kafin su jefa ƙuri'a, inda kuna filin za ku ce an ɗauki tsawon lokaci kafin a kira su, ashe ana can ana ta ciniki na me za a ba su su jefa ƙuri'a. An zo an gaya mani, na ce to ni dai na farko na gaya mutane in dai sai na ba da kuɗi domin a zaɓe ni in zo in jama'a aiki, ni ce to latila ko da ina su ba zan ba da, bare ban ma da su. Kuma ko da ina da su, ko da wani ya ce zai ba da, zan ce mashi kada ya ba da.
Kai baka goyon bayan a dinga ba da kuɗi a yi zaɓe kenan da su?
To ai bai da dalili. Abin da ke faruwa shine mutane akwai ɗan abin da ba a rasa. Misali, mutanen da suka zo daga wani gari sun zo da kuɗin mota da abinci kila gani, amma dai ka ce wai dan ka ba da kuɗi a jefa ƙuri'a. To ina tabbatar maka ko naira ce aka ce in ba da, ni ban ba da. Ina cikin wanda bai sai da wannan ba, kuma ko a yanzu a haka nake. Dan abin da na yarda da shi ne idan dai aiki za ka yi domin Allah, domin jama'a, babu da za a ce sai ka ba da kuɗi. In ma ka samu damar nan, ina ga jama'a ne za su amfana. In ma baka samu ba, ina ga tunanina su ne suka rasa. Saboda ka aka zo aka yi abin da aka yi wanda bayyanannen magana ce, kowace ƙaramar hukuma, ina ƙananan hukuma guda biyu ne, da Zango ina jin da Sandamu. Aka ce kowane delegate aka ce a bashi miliyan 1 jefa ƙuri'a. In ka kula haka aka yi shine aka ƙare kuma aka kada mu da ƙuri'a 60 da ina jin biyu ce ko biyar haka. To a taƙaice dai kawai wannan abu ne, abin da na yarda da shi shine haka Allah hukunta da dama abin da muke cewa in Allah zai ba mu kasa kada ya ba mu. In kuma babu alheri ya ce wala kada ya ba mu. Kuma yanzu alhamdulillahi ba mu yi din, amma mutunci da kima da daraja a idanun mutane suna, kuma mutane sun ga abin da ya kasance sakamakon abin da aka yi.
Bayan an sanar da sakamakon zaɓen nan da aka gudanar, an gano wanda ya lashe zaɓen ya zo ofishinka kuma kun tattauna da shi. Me ya sanya kuma daga baya sai aka je
Wato kafin ma ya zo, inda kuna filin za ga ni na fara sabkowa a ƙasa da niyyar in zo in mashi, in taya shi murna, in mashi fatan alheri, kuma in tabbatar mashi cewa Muna nan cikin hidiman nan za a yi da ku za ba duk gudumar za ba da a filin zaɓen tun ma a filin zaɓen. Mutane magoya bayan shi suka ringa ihu suna hargowa suka abin nan. Na tafi, na shiga motata na tafi. Kuma kashe gari ranar Juma'a ce, ina jin ai abin ne ranar Asabar, kashe gari ranar Juma'a gab da tafiya masallaci ne tafi har ofishin gidan gwamna, ofishin gwamna, domin mai magana da gwamna kuma in tabbatar mashi da cewa wannan abin da ya faru mu mun yarda daga Allah ne, kuma za mu ci gaba da hidiman nan tsakaninmu da Allah. To shi kanshi yanda ya karɓe ni, yanda ya mana magana, sai na ga kamar akwai ko ina shiga na samu suna maganganu shi da Alhaji Mutale. Kawai sai ce mani, "Eh, na ga abin da ya faru, na neme ka." Kuma niyya ta da na je nema kamar ne kusa mu je masallacin Juma'a tare mu dawo a sauna. Abin da ne zaton zai yi, ya kira ni, ya kira shi wanda ya ci zaɓen, mu zauna da shi a ce to ga abin da Allah ya kasance, tafiyar nan tamu ɗaya ce, dama duk gida ɗaya muka tabo, musamman shi mai girma gwamna tun hidimar gidan Malam Umar tare muke. Aka zo aka yi hidimar Masari, duk da sun samu matsala tsakanin shi can da Masari a siyasance, amma dai mun tafi tare kuma an zo an ci gaba, amma ya zo ya yi aiki a ƙarƙashin shi. To ne za mu zauna da shi da ni mu zauna mu bi abin nan ba ba. Duk da haka ƙarfe 4 ne yamma na kira 'yan jarida idan na ko kun samu kun je a wurin, na gaya musu cewa to muna nan muna APC, za mu APC kuma za mu yi dukkan abin da za mu tabbata APC za. Sai aka yi dace ma muna cikin taron sai shi mai girma gwamna ya zo, a lokacin yana matsayin an tsaye da shi takara. Muka magana a wurin ma yake neman cewa in zo in jagoranci yaƙin neman zaɓen shi aka wannan. Bayan wannan ma mun sake haɗuwa da ni da shi da wani aboki na, wani kuma ɗan uwana wanda yake abokin shi ne a Kaduna. Mai mutu, amma abin da ke faruwa wanda duk shi ya ja wannan matsala, ita siyasa ba kai kaɗai ke yin ta ba. Wasu sun bi ni domin suna da tunanin wasu abubuwa na buƙata a ciki. Misali, kila inda ni na ci tiket, akwai wanda za mu yi tunanin mu ɗauka mataimakin gwamna, akwai wanda za mu ɗauka sakataren gwamna, akwai wanda za mu yi kwamishinoni, akwai wane ne, akwai wane ne. Wasu kuma za su zo su kasance dai ana hidiman da su, kila ko 'yan kwangila ne ko wane ne ko wane ne. To a ba abin da ne zato za a zauna a duba ga to shin za mu zo mu hidimi ko duk yadda aka ɗauko dai, ko ba Bahaushe kan ce duk yadda kai rina tsuntsu ba ka cin shi da gashi. Sun ga yadda aka yi zaɓen nan, sun ga yadda aka samu sakamakon nan, to ai ba ta wuya a ce ba mu da muhimmanci, ba mu da kima a cikin hidiman nan. Ne zaton za mu zauna a duba a ga cewa to menene za a yi, ya za a yi abokan tafiyan nan tamu, ya za a yi. Ban ce wai ba mu wani abin da ya wuce hankali ba, amma dai mutanen da ke bi nasu fahimci cewa ba ni kaɗai nake fafutukan nan domin kaina ba, domin su da tun sun san sani dai ba zan yi aiki a gwamnatin nan ba, misali ko can an baya an yi lokacin da mana yi na yi kwamishina, shi lokaci yana chairman da local government, har ne sakataren gwamnati yana chairman na local government. Ko muka zo aka tafi hidiman nan, sakataren gwamnati na yi har sau uku, to me zan sake yi kuma?
Ba kai niyya an sa wani mukami ba kenan ko da
A gwamnatin jiha bai yiwa, a gwamnatin jiha bai yiwa, babu shi. Ko da ni dai an ce mana bai yiwa, amma dai misali cikin mutanen da muke tafe da su misali, ai ya kamata a duba ce to, amma sai aka zo aka ce akwai misali, bari magana sai aka gaba magana shi tsohon gwamna Abdul Masari ya ce ya nemi shi mace shi ɗan takara ya haƙuri ya ɗauki Hamza Sule Faskari a matsayin mataimakin gwamna, wanda a lokacin nan shi ake sa rai inda ni na samu tiket ya zama mataimakin gwamna. Ya ce in ka ɗauki Hamza to na tabbatar ɓangaren suwa ne ba za su abin. Ya ce ai ba zai ɗauki Hamza tun da Hamza ni ya yi. Abin da ya gama tsohon gwamna kenan, ba zai ɗauki Hamza ba a matsayin mataimaki saboda Hamza ni ya yi. To in kuwa an ce wanda ya goyi bayana ba a san shi, to saboda Allah da ni wace hidima zan yi a wurin nan? Sai in kwaso mutane kawai in ce shi kenan ku zo, ku zo ku tafi. Ka gane? Duk hidimar siyasa ta duniya ai dama duba ake a ga lokacin da Malam Umar ya ɗauki Tukur Jikamshi, ai ba wai ra'ayin kanshi ba ne ya ɗauki Tukur Jikamshi. Siyasa dubawa ake ga to menene za a yi wanda zai iya ba da balansin A yi abun nan. Mun yi takarar nan, na zo na biyu, kuma ya san yadda aka yi aka kada mu zaɓen nan. Ina fata ka gane. Shin ai sai a ce to ya za a yi a zo a tafi tare? A shirye muke mu tafi taron nan. To amma ba ta a ce ni kaɗai zikau kawai sai a gane yau na shiga yawon kamfen ɗin APC, sauran jama'ar da suka bi ni, suka man hidima, suka kashe kuɗaɗensu. Dan kamar da na sha faɗi, wallahi lokacin da muka za mu yi takarar nan, wallahi duk duniya ban da miliyan 5 ta kaina. Duk abin da ka ga an yi a hidimar takara ta, al'umma ne suka yi mani. Tun daga sayan fom, poster, ban taɓa buga poster ba ko ta naira.
Mutane ne suke maka?
Wallahi talla mutane ne suka yi duka hidimar nan da aka yi. Sanda na rubuta takarda na ce na bar gwamnati zan yi wani hidima, miliyan 3 da ko dubu ɗari biyu ce account ɗina, ita ma wani ne ba ni gudunmawar miliyan 5.
A lokacin kana sakataren gwamnati?
Eh, ina sakataren gwamnati. To ai sanda aka yi zaɓen 2019, muka bar aka 2019 wanda Masari ya yi second term ko, idan daga ran da muka bar gwamnati, billahi zalla ban da 300,000 ta kaina. Ina fata ka gane. Saboda haka mutane shin da suka zo suka sa hidimarsu sun yi ne kawai don haka nan? Ai kaga dan da wata buƙata da sai a zauna a ce to za mu yi kaza, za mu yi kaza, kuma an samu gwamnatin nan za mu ba ku kwamishinoni kaza, za mu ba ku SA kaza, in za a yi political appointment irin board members, wane ne wane ne za mu kaza. Kaga ba ta yiwu a ce, bari ba ku wani misali da ka gane abin da nake nufi ko jama'a su gane. Lokacin da muka zo ana neman wa za a ba deputy ga lokacin Allah Aminu Bello Masari yana nan da ran shi, da shi da Sanata Abu Ibrahim da ni a Kaduna muka haɗu muka ce wa za a ba deputy governor. Na tabbata a lokacin ina chairman na jama'a, in na ce ni nake son a ba deputy governor, wallahi za a ba ni. Idan na haɗo jam'iyya na ce jam'iyya ta zo ta ce ita ake so, ita za ta ba da deputy governor, a lokacin za a bata, za a ba ni. Ko ban taɓa yin deputy governor ba, ko ba zan ce na raina deputy governor ba, amma dan saboda a samu maslaha kuma a samu nasara abin da ake nema, ban kawo ba. Na ce ma mai girma gwamna, na ce to abin da za ranka daɗe mu da daddare, na ce mu bari da safe mu je mu kwana mu shawarar ya za a yi a zo a yi wa za a yi. Na zo na tsane tunani na sai ka ce tun da tafi wannan da kamar ɓangare biyu ne manya a cikin hidimar nan. Akwai waɗanda suka tafi hidimar Buhari tun 2003, waɗanda su ne muka tarar ma a cikin abin da ake ce ma CPC ko, wacce daga baya aka zo aka zama APC. Akwai kuma mu waɗanda muka fito daga PDP, wato Masari kenan da ɓangaren group ɗinmu. Sai na ce mashi ni abin ke gani ranka ɗe, mu ɗauko Manar Yakubu, wannan quantity surveyor, domin in muka ɗauke shi duk wani wanda ya tafi hidimar Buhari tun 2003 zuwa yanzu za su ga cewa akwai nasu na ciki, kuma sannan kamar shi ne ma shugabansu, sannan kuma shi yana ma da dangantaka ta surukantaka da su Buhari. So kaga nan sun samu natsuwar cewa akwai nasu a ciki.
Na me kake kallo yanzu ake yi a wannan gwamnatin wanda ba daidai ba ne ba, ya kamata a ce an canza su?
So ai wannan abu magana ce wacce take irin wato abin da babban matsala wacce ba ma wai gwamnatin mai girma Dikko Radda ba, mafi yawa gwamnatocinmu da na jiha da na tarayya, babban matsalarmu shine mun kasa bambance siyasa da shugabanci. Komi mun maida shi siyasa. Wanda shi ne babban matsalarmu. Shi yasa ko muke yin abubuwa waɗanda suke ko ba na daidai ba ko ba na gaskiya ba. Wato abin da yake suna nan, lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, lokacin na ake siyasa. Daga sanda aka ce yau an ci zaɓe, to an koma abin da ake ce ma shugabanci, wato governance. To a lokacin ka lura, wani ya zaɓe ka ba dai yana jam'iyyar ku ba. Idan ya yarda da kai ne, ya yarda da wani, kila bai yarda da wancan da aka zaɓe ka. Wani ma ba abin da ya haɗa shi da ainihin taron siyasa ko ita siyasar kanta, amma ya yarda ya je zaɓe. Ina fata ka gane. Wani kuma addu'a ya ma yi, Allah ya baka nasara. Sannan aka samu, daga sanda kuma aka samu nasara aka cewa an zaɓe, to daga ran nan ka zama shugaban kowa.
Da wanda ya zaɓe ka, da wanda ya zaɓe ka ba, da wanda ma bai yi zaɓen ba kwata-kwata. Saboda farko dai haƙƙinsu gaba ɗaya yana kanka. Allah zai tambaye ka haƙƙin al'umma ne, ba wai 'yan jam'iyyar ku ba kaɗai. Dukiyar da ake kawo maku ta al'umma ce, ba ta jam'iyyar ka kaɗai ba. Kuma a lokacin nan masu iya taimaka maka kai nasara akan tafiyar da gwamnatin nan ba dole 'yan jam'iyyar ka ba ne ba kaɗai. Akwai wanda ma ba su siyasa, ko suna can makila koyarwa suke, ko suna can suna aikin ko banki ko wani wuri, ka yadda cewa suna iyawa, sai ka ɗauko. Inda zan goma bayan baka misalin kila gwamnatin Rimi da gwamnatin Alhaji Kare Malam Umar Fafar da ta zo, ai an kawo irin wayannan mutanen daga wurare daban-daban waɗanda an yadda da hikimarsu da basirarsu, an ce zo su taimaka. Ina fata ka gane. Saboda aini ko san da Malam Umar ya ɗauko ni bayan mun bar PDP, shi ya ce mana bar PDP muka ɗauki jam'iyya da mu da Kankiya. Ai har aka yi zaɓen shi aka gama 1999, ai mu muna APP ko aka gama a matsayin APP ne, coordinator din ma wanda ya takara APP lokacin Alhaji Kare Malam Jendo. Amma Malam Umar shi ya kira ni, shi ya neme ni, ya zo ya ce gashi gashi na so in shiga cikin gwamnatin shi. Kaga ba magana ce ta wai ka ce sai wanda kawai yake dan jam'iyyar ka. To
Amma ana ganin shi ma wannan gwamnan ya ɗauko mutane da yawa waɗanda ba ma 'yan siyasa ba ne daga manyan makarantu.
Wato ba nan nake kaiwa ba.
daga bangarori daban-daban.
Ba nan nake kaiwa ba. Ai abin da nake nufi ana iya wani, amma abin da nake nufi in ce ana ba magana ce ta mukami, kana magana akan me ake daidai ko ma ake daidai ba. Duk harkar nan gaba da yan kula ko me ake za gwamnatance sai an danganta shi ga siyasa, wanda kuma ne shi ke jawo mana na daidai mu ringa ga mutane ƙarya. Abin da yake ba shi ba kuma sai mu ce akan komi aka yi, in ma wani mutum ya zo ya yi magana ya ce a gyara, sai a ce siyasa ce. Ni sai ga duk mutumin da yake shugabanci, wani mutum ya ce kaza nan da ake ba daidai ba ne ba, to sai ga a duba a ga shin abin nan da ya faɗi ya yake. Ba wai fadanci ba. Babban matsalar mutanen shugabanninmu sun fi amince mu wanda za su zo su ga musu ƙarya da gaskiya. Amma idan yau misali aka ce kaza, ka ji labari, in kana da ikon magana da mutum kai magana da shi ka gaya shi. In baka da iko ka faɗi inda zai ji, me laifi don ka ce gyara? Ai Bahaushe na cewa gyara kayanka bai zama sauƙi mu raba ba ko? To wannan ina so in ga ka babban kuskuren mu da har yanzu mun kasa bambance siyasa da jagoranci, da ban so in ce mulki da governance. Ka gane ko? Saboda shi lokacin da ka zo za ka yi hidima al'umma, in za ka yi kwalta ko za ka yi sa ruwa ko za ka gyara makaranta ko za ka yi asibiti ko za ka abin, ai ba sai waɗanda suka jefa mu ƙuri'a ne kaɗai za su amfana ita ba ko? Akwai abin da ake ware ma na siyasa. Misali za ka ba da mukami, akwai da ke na siyasa ne, na siyasa za ka ɗauko. Kila za ka ba da kwangila, za ka nemi wanda suke da muke siyasa ka ce ka je su yi siyasa. Amma yanzu aka ce gashi za a ba da tallafi domin al'umma su fita daga cikin talauci, wannan haƙƙi ne na kowa da kowa. Ba to a ce sai 'yan siyasa kaɗai za a ba, 'yan siyasa ma a ce sai 'yan jam'iyya kaɗai. Ko an ce an kawo taki za a saida, sai a ce shikenan ba a saida ma wanda ba ɗan jam'iyyar kaza ba. Tana yi wanda ma ka saida mana shi bai ma da gonai.
Amma yanzu kana zargin haka wannan gwamnatin take ne?
Ta kusan ba ma wai maganar shi ana aika ba, ko magana haka ta baki ko menene aka yi. Yanzu nan zan faɗa kila in ce ya kamata a yi kaza, ce za a siyasa ce. Ina fata ka gani ta yana faɗa din mun ce abin da aka yi ba daidai ba ne ba, abin da ake kaza daidai ne, kuma da aka yi daidai din muna faɗa. Kuma tana kai ga ma ƙoƙari muke ma mu kai ga yanzu da kike zina Yar'adua University, tun kafin ya kai haka na yi ƙoƙarin in sadu da shi mai girma gwamna don in faɗakar da shi, kila bai sani ba, tun da lalle kila masu gaya mashi ba za su gaya mashi haƙƙi na gaskiya na yau tun ba ta ya ce gwamna ya san komi a ko'ina. Ka gane, kaga in da maganar siyasa ce kawai sai fito gidan rediyo in magana. Amma ne ƙoƙarin in gan shi in ce mashi akwai matsala a Yar'adua University, gashi ga da kuma sauran institution nan, amma ba samu damar.
Bai baka dama ba ne ko ya?
Bai bani ba ne ba. Tun ai normally text ne mashi, Da ni in san da yake san ka shi san da yake iya magana da mutum, kuma yana da wata, yana da washi, yana da watsu, yana da nashi. Kuma an kai WhatsApp za ka gane cewa an gani ko ba a gani. Kuma ko kwanan nan neman shi WhatsApp akan magana matsalolin na security tun kafin ta tsallaka irin Kanke kusa da ɗin nan da hanyar Kano, nake nema nuna mashi to wannan matsala fa ga inda ta nufa. Bai ga mana, bai habbo maganar da muke ne har yau bai ce mani ya gani ba, ce bai gani, amma ni na gani, ya gani. Ka gane ko? To kaga wani abun sai ga cewa kila da Mustapha Inuwa ne yana adawa, kila inda wani ne dan APC ya mishi da zai saurare shi. To kaga ba daidai ba ne ba mu ce ko menene mu danganta shi ga siyasa, ko kuma duk abin da wanda ake gani ba jam'iyya ɗaya ake da shi ba. Kullum kamar nake cewa mu abin da ya dame mu jihar Katsina ɗin nan, wallahi ina buƙatar gwamna ya nasara, ya yi abubuwan da al'ummar jihar Katsina za su amfana, a gyara makarantu, a gyara, a samu abubuwan na matasa, a gyara asibiti, duk abin da za a yi na ci gaba muna buƙata a yi su, ba dan ba jiha ce gaban mu, ba wani mutum ba. To amma kaga ba ta yiwa a ce komi kuma tunda ba ka iya damar kai magana da mutum, kuma mun muna da haƙƙi na al'umma, dole mu faɗi, mu je kafar yaɗa labarai mu faɗa abin da muke ganin yana cikin zukatanmu. Mutane suna, wasu mutane ma ke roƙon mu dan Allah dan Annabi ku taimaka ku yi magana akan abu, because mun fahimci lokaci an magana yana yi. To kaga shi sai muka ga cewa a ɗauki ɓangaren magana kenan a yi, ba wai a zo ana
Amma wace magana kuke ganin kun yi da sanadiyar magana ku ce ya kawo gyara?
Akwai sanda ni da shi muka yi magana kan asibitin Katsina, matsalar da aka ce na ciki, kuma an ga mani ya je, kuma ina jin ya sake an yi wani abu ko ba ba. Sannan akwai lokacin da muka yi maganar ma'aikatan yaran da suka gama karatu ɗin nan waɗanda ba su da aiki. Bayan kwana 2 ko an ce mani mai girma ya ce za a ɗauki ma'aikata 1,200. Sannan akwai abubuwa da haka da dama waɗanda suke za ga cewa ko daidaito ne ake yi ko magana ta mace take sa yi, amma dai mu abin da ke fi a wurinmu ai an yi ɗin. Yanzu misali kuma kuka dan Allah da Annabi kan issue ɗin masu gratuity, a taimaka a ga cewa an biya su. Na san matsalar gratuity, na san matsalar da ke da akwai ta bana. To amma a yanzu musamman tun da Allah ya sa akwai kuɗi, na tabbata ana iya yin yadda za a je a biya. Kuma shi sha'anin abin gratuity da na al'umma wani abu ne fa wanda mutum kusan gaba ɗaya hidimar rayuwar shi ta shekara 35 nan ya sa ta ne yake kallon.
Amma gwamnan an taɓa jiyo shi ya ce kusan tun 2019 ba a ƙara biyan gratuity ba, yanzu ake so ya biya har na wancan lokacin, kuma tun gwamnatin ku ne.
A'a, to an watarwa muka yi. In an ɗauki wannan lokacin Alhaji Kare Malam Umaru babin bashin gratuity har muka gama. In fact mutane ma rubutawa suke sun bar aiki tun kafin lokacin aikin sai saboda da ka ba da notice kafin wata 3 an biya ka. Lokacin da gwamnatin Shehu Shema ta zo, Ibrahim Shema ya daina biya. Sai da muka tarar da bashin gratuity naira biliyan 13 ko 14 sanda muka zo. Ba a biya. Aka yi sa'a ba mu da bashin albashi. Wannan tallafi da Buhari ya ba da na waɗanda ke bin bashin albashi a ba su biya, mu aka karɓo muka biya naira biliyan 11 na gratuity. Kuma sannan ku gane gwamnatin Buhari ta shiga cikin wani matsala wacce ba kowa ne ya sani ba. Lokacin da muka zo ba sai da ta kai ga ana kawo naira biliyan 4 daga gwamnatin tarayya na gwamnatin jiha, biliyan 4. Albashinmu biliyan 3 ne da dubu 800. Kuma wannan abu buɗaɗɗe ne. Lokacin da mai da ake sai da wanda ma shine hanyar da ake samun kuɗin ko? Ka san da lokacin Jonathan har an kai ya kai dala 140. Amma sai da ya dawo dala 27. Kuma da ana haƙo ganga miliyan 2.5, sai da kai ana haƙo ganga rabin miliyan kawai. Lokacin COVID ma ai kusan zero allocation kai. To zai kasance gwamnatin ba ta ma da kuɗin da za ta ci gaba dai, amma dai yana tura. Ka san shi matsalar gratuity kullum karuwa yake. Kullum yau ko akwai wanda zai bar aiki a kullum, duk rana ta Allah akwai wanda zai bar aiki. To saboda kai yana karuwa, dan abin da ake samu ake gutsurawa ana biya, ba mamaki eh sun taru. To amma ka gane bambancin shine yanzu ana samun kuɗin da a can baya ba a mafarkin samun su ba. Can Masari ya kasa biya saboda babu kuɗin, amma shi ko shi ma ya ƙi biya ne, ya ƙi biya ne. To amma tun da yanzu su suna da kuɗin, Kuma shin ai dama duk gwamnatin duniya ba tana tare da bashin wanda ta biya wani ba? Shi ma ai zai tafi ba bashi wata gwamnati zai ta biya. So ne ba wani abun damuwa ba, wani abun togo ne. A dai daure a biya mutane haƙƙin su. Wasu suna nan shi suke jira su ne mallaki gida, wasu su ɗauki jarin da za su yi, wasu ma su yi ma 'ya'yansu aure, wasu samu 'yar sana'a da za su yi da sauransu. Kuma tun da kuɗin nan, maimakon a ce an ɗauki wani ana wasu abubuwan da a gaban mutane ba, to a ba jama'a. Kuma daga yadda ka biya gratuity ɗin nan, sauran al'umma za su amfana. Yau in ka je kasuwar Katsina, in ka je ka biya gratuity, mutane za su amfana, Allah yawa da su.
Da gaske ne ka sha wahala kafin a baka sakamakon PhD ɗinka da kai?
Ai ban san wace irin wahala ba. Shi karatu, ka gane, ya danganta ga yandi ba ta wahala ni da na sha. In ma akwai za matsala daga gare ni ne, tunda ai kusa ni na watsar da abun na shiga wasu hidindimu, amma daga baya sannan na dawo kuma ne na gama. Wato ina so gane, farko Kano na fara registration ɗina. Na fara kamar ma na shekaru guda, sai wanda yake duba ni ya samu aiki ya tafi National Boundary Commission. Kuma babu wani a makarantar wanda yake wannan layin, tunda lokacin da ina yi ne akan international boundary, wannan Nigeria Niger boundary, wanda amma ya mai naje ne kusan wata guda ina research. To kuma sha'ani na aiki, kana makaranta kana koyarwa, akwai lokacin za a baka daga shi dole ka koma ka shiga ba. To matsawar kai abin da Bahaushe yake cewa ka haɗa gudu gudu da susa duwawu, to za ga cewa abin nan su aka dai samu yan muskila. Daga baya na dawo da registration ɗin nan, da kuma a hankali hankali aka yi dai a gaba, amma ba wani abin nan.
Me yasa kake fuskantar tsangwama daga mutanen karamar hukumar ka?
A ba dai mutane karamar gida wa dai mutum su ne sai ga su ne mutane wane ne ke magana? Mutanen karamar hukumar muna zuwa lafiya da su wallahi. In yau ka ji mafi yawan mutane da muke tuna suna da ko sun da, amma akwai mutane da rayuwar duniya dan manzo Allah sallallahu dan yayan annabawa ba su yi masu abin da ba. Kuma shi butulci na rayuwa ai ba kan mu aka fara shi ba. Yana fara su ake tsangon waɗanda duke magana sa su ake, kuma kalilan ne mutane ne su yan kalilan ke sa mutum biyu ne ko uku ke. Kuma shin siyasa nan bakon abu ne?
Shin a shekara ta 2027 da muke tunkara, takara za ka tsaya koko za ka mara wani baya ne?
To ni kullum nakan ce mutane al'amari a bar shi ga Allah idan ya zo. Yanzu dai mu abin da ya dame mu a kafa jam'iyya ta yi ƙarfi, ta zama mutane sun abin nan ta. Idan lokacin ya yi wanda Allah ma raya kenan ya kai, to ai sai an je lokacin. Ai baka shirin tsallake ƙorama sai ka je gaban ta ko? Ba tun daga gida kake naɗa wando ba. Sai ka je bakin ƙorama sannan sai ka naɗa wando, sai ga ya za wani ɓangare wani gefen za ka bi ka wuce. Jan ka za a kai gora za ka hau, kwale-kwale za ka hau, ko ka iya ruwan nutso za ka yi ka tafi. So mu jira sai Allah ya raya ma kai mu lokaci. Amma yanzu dai ƙoƙarin da muke dai mu tabbatar da cewa jam'iyyar ta kafu, ta zama jama'a sun fahimce ta kuma sun karɓe ta.
Idan gwamnan jihar Katsina ya neme ka yanzu za ku yi aiki tare, za ka yi aiki da shi ko ya riga ya makara?
Wa aiki a gwamnatance? A ba zan yi aiki a gwamnatance ba, amma Allah duk shawarar da ka sani a gwamna ne fa. Kuma gwamna na Katsina, kuma ina cikin al'ummar Katsina. Ina fata ka gane. Ai girma, ai ba shi, ai ba mutum zaka duba ba, girman office ne zaka duba. Ka gane? Duk akan abin da yanda nake zaton na sani zan iya ba shara ne mini, wallahi zan ba shi. Amma magana wai in yi aiki da gwamna a gwamnatance, a ta ai kafin shi ma ko kwanan nan gab da azumin bara mataimakin shugaban kasa ya kira ni kuma ya mani maganar mukami a gwamnatin tarayya. Na ce insha Allah ba na so. Azumin wannan wanda ya wuce yanzu ba shekaru guda ba, mataimakin shugaban kasa wannan ya kira ni, mun zauna da shi. Wato gane wallahi magana ba ta bace ni Mustapha Inuwa. Wato ban so in shiga cikin maganganu a can ma ba mun zauna da shi kan shi Tinubu din kafin zaɓe. Ko ban ma zauna ba sai da na ba da sharaɗi yanda za a zama da inda za a zama da kuma abin da za a yi. Kuma aka zauna din kuma na ga musu sharaɗi na. Ba wai ne mukami ko wani abin da ba shi ne wai zai tsone man ido ba. Menene abin da yake zai amfani al'umma? Har gobe anytime mai girma gwamna ya ga cewa ina da irin shawar da zan bashi, zan bashi, kuma ya sani Zan kalle shi ga mashi gaskiya ne. Ina jin wannan shine irin shi ne yasa kila da mutane ke kauce ma abin da saboda kowane ne kai koya muke da kai, wallahi zan kalle ka in ga abin da ni na fahimta. Ba na ce dole ne wai haka shine daidai ba, amma ni a fahimta da ga yanda abin yake. Shikenan, in yi nasara adin nasarar mu ce, in ma kuma zai fi mu cin gajiyar nasara, tunda ko ba komai shi Allah zai tambaya, kuma sannan shi ne za a ce ya yi nasara matsayin shi. Duk wanda ya ba shawara ya nasara, ai ba shi za a duba ba. Duk wanda ya taimaka mishi ga aiki nasara, ba shi za a duba ba. Shi gwamnan shi za a duba. Cewa ai lokacin gwamna, yanzu ba ce muke lokacin Umar an yi kaza ba, lokacin Masari an yi kaza, lokacin Ibrahim an yi kaza, na kirki ko na banza da sauransu. So kaga ashe kai shugaba kullum kai ke da ɗaukar wannan abin da ake yi. In ba aka yi ba daidai ba, kai za a ce ai gwamnatin wane ne, ai wane ne. Saboda sai yasa nake gaya maka cewa duk wanda yake shugabanci to kamata ya nemi yanda za a yi nasara ta hanyar shawari. Wasu ƙasashe ko mutane ma ake daga wani wuri a ce zo, ka san wuri kaza, kana labarin kaza, ka san kaza, ka san tarihin kaza. Yanzu da ki konan banditry da sauransu, ai akwai wanda sun san tarihin abun, misali wasu ma har rubuce-rubucen littattafai sun yi. Ai ya kamata wani abu fa ba wai kawai daga abin da ake jin shi ba, sai an bi diddiki, sai an gano me a masanadiyar, me dalilan abin haka da sauransu. Ba kawai labari na abin na ba shaci faɗi.
To daga ƙarshe, wane kira ke gare ka ga al'ummar jihar Katsina da ɗumbin masu kallon?
To kullum dai in na samu wani da nake cewa a yi addu'a. Al'ummar Katsina mai ta addu'a. Farko dai halin da muka samu kanmu ciki, Allah Ubangiji ya ba mu mafita kuma ya fahimtar da shugabanninmu, musamman mu mutanen Arewa. Wallahi duk yanda ba a zato an ɗauko hanyar kassara mu. Wannan ita ce ba a so mu faɗi, kuma ita muke faɗi. Duk abin da ka sani wanda ya shafi al'ummar mummunan Arewa an kashe. Noma dai gashi mun daina yanzu, kamar yadda na fake faɗi, sai ka sai da tiyan masara biyar sannan ka sai tiyan garin rogo ɗaya. An kashe manoman masara, an kashe manoman gero, an kashe manoman wake, an raya manoman garin rogo da ko masara ƙasar waje. An hana mana karatu. Ko je ina fira da wani ma'aikacin ilimi ne na wata ƙaramar hukuma, na ce ya maganar karatu a wajen ya ce wallahi ranka dai. In ya faɗi mana wasu manyan garuruwa a ƙananan hukuma, ya ce in ka cire nan wurin, duk inda aka ce ma'ana karatu labari. To yanzu da Allah, al'ummar da ta tashi za a shekara da shekaru ba a karatu, ya kake zata wani al'ummar za ta kasance? Masu jari yanzu, duk wani wanda yake jari miliyan 10 da yanzu kila bai da miliyan. So da in ma ka sai da abin yanzu, to bai iya so maka wannan. Saboda ka ya kamata mu tashi tsaye, kuma musamman su shugabanni, Allah ya ba su ikon fahimtar halin da ake ci na gaske, kuma su tsaya su duba, musamman shugabanninmu na Arewa, musamman gwamnonin na Arewa, suna da buƙatar su haɗa kai, suna buƙatar zo su zauna su duba. Su ka duba da ake ta a kudu maso yamma, kullum yau za ga abin da suke na ci gaba suke yi, amma mu an ƙi za a fuskanci abin kenan. Sannan kuma wannan hali da muke ci na rashin tsaro, mai ta'adda, Allah Ubangiji ya kawo mana hanyar da za mu samu ƙarshen shi, saboda yadda abin ya tafi yanzu, in ba mu yi hankali ba, wala ma mai jihar nan zai yi. Saboda ka addu'a ya ce abin yi, kuma da fata Allah fahimtar da al'umma da shugabanni, kuma mu fata Allah Ubangiji ya tabbatar mu dukkan abin da ke shi ne mafi alheri. Sannan kuma kamar yadda na ce, wannan hidar da muka sa gaba, jama'a, Allah ya sa ita ce alheri ga al'umma, a shigo cikinta, a san abin da za a duka ba da haɗin kai domin a samu biyan buƙata, a samu nasara.
To mun gode ƙwarai.
To ni ma na gode.
To masu kallo da sauraron mu, kun yadda tattaunawar tamu ta kasance tare da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, jigo adawa a jihar Katsina kuma tsohon sakataren gwamnati, tsohon kwamishina a jihar Katsina. Yanzu a madadin waɗanda suka yi faɗi tashin ganin shirin ya zo gare ku, Abdulrahman Kabir Jani nake sallama da ku.